Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Bayan jaruma Ummi Rahab ta wallafa hoton mai gidanta Adam A Zango tare da yin magana wanda al'umma suka cika da matuƙar mamaki, inda jaruma Ummi Rahab take cewa ka daina bata mana suna ko kuma na tona maka asiri. Sannan kuma Ummi Rahab ta yi wata wallafa ta bidiyo a shafin ta na IG wato Instagram, inda a cikin bidiyon take bayyana cewa idan ka ji ana zancen ka to ka kai ayi zancen naka ne. Shahararren mai shirya fina-finan barkwanci wanda ya kasance yaron jarumi Adam A Zango ne, shine ya je shafin wannan jaruma ya yi wallafar rubutu kamar haka. Dangane da sashen masu korafi kuma jama'a da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari da ya faru. Sannan za ku ji kaɗan daga cikin ƙorafe-ƙorafen da jama'a game da abin da ke faruwa tsakanin Adam A Zango da Ummi Rahab. Ali Atok ya ce, ki tashi da addu'a kuma ki riƙe Allah. Ummi, Allah zai baki kariya ta hanyar da baki taɓa tsammani ba da yardar Allah. Sai kuma aka samu wani bawan Allah mai suna Rila Sadiq Abdul ya maida da Ali Atok martani da cewa ka yi mata nasiha saboda ta raina na gaba da ita, idan kai ne zaka ji daɗin abin da ta yi, wannan ba daidai bane. Gaskiya ya kamata idan yara sun yi laifi a yi musu nasiha. Sai kuma Ali Atok ya sake maida masa da martani kamar haka. Ni bana hasada ga wanda Allah ya ba ɗaukaka saboda na san meye ɗaukaka, shi kuma mai ɗaukaka nasiha ake yi masa da magana ba da zagi ba. Wannan yarinyar bai kamata da girmanta a ce tun daga yanzu an fara yi mata hasada ba, saboda Allah ya ɗaukaka ta. Kamata ya yi mata nasiha ba gori ba. Kuma ɗaukaka Allah ne yake bada ita ba mutum ba. Dukkanin kuma wanda yake ganin cewa shi yake bada ɗaukaka to tabbas da Allah yake. Ku dinga cikakken bincike akan abin da ba ku san zahirin me ke faruwa ba. Dan mutum ya fito ya faɗi sirrinsa bai kamata ku dinga aibanta shi ba. Kamata yi ku yi bincike, kada ka zama mai danna hakkin mutum dan kun ganta ita mace ce saboda ba ta da hakkin da za ta yi magana a. Na san dai idan za ku ji ta bakin yarinyar duk masu zagin ta wallahi sai kun ji Allah. Mu dinga yi wa kanmu adalci. Sannan kuma Ali Atoga ya sake cewa Allah ya raba ki da sharrin magauta Ummi. Duka duka na muke zo muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Sai an jima.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.